Hello, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Na yi wannan bidiyon ne saboda akwai abubuwan da suke faruwa. Ya ɗan kwana biyu suna faruwa, amma ba ni da ina jin kunya in fito nemi taimako. Banda haka, sabida yadda reputation ɗina yake a arewa da yadda mutane suke gani na. So most at times I prefer in shiru ko mene ke faruwa. So ya kai wani stage ne wanda dole in fito in yi magana, sabida in ban yi magana ba zan iya wayi gari. Banda inda zan je in nemi taimako. So and na yi duka abun da na san ya kamata in yi. Wannan ciwon da kuke gani namiji ne ya yi min da sunan saurayina. Mun haɗu da shi wajen wata 3 da ya wuce. Ya ce zai aure ni. Na yi magana a gidanmu da sauransu. Sai na yi noticing yana da wasu halaye inda nake jin tsoro, kamar in ran shi ya ɓace, ran shi ya ɓace zai fara faɗa, ko kuma abin da bai kai ya kawo ba. Banda hakan nan akwai da wasu halayen da yake yi wanda irin is questionable. Na zo na yi realizing kamar ɗan daba ne. So ni dai na san da cewa yana aiki wa'annan masu tare motoci akan hanya, road safety, but ban san da cewa kafin ya fara wannan aikin ɗin shi ɗan daba ba ne. So da na zo na yi realizing ɗan daba ne, sai na gudu, na bar inda nake zama, na tafi kudu, na je na yi zamana saboda ya rabu da ni. Na bar gidana wajen wata 3 bana nan. So da shike ina karatu, dole in kara dawowa, kuma business na yana arewa, dole in kara dawowa. Ina dawowa, ban san waye nake gaya mishi ina gari ba. Yana ji na dawo, the next thing kawai sai ya kama hanya ya zo. Ya zo ya fara ba da haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kaza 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 kaza. Ce to shi kenan, ba komai, na haƙuri. Amma ka daina kusanta ta yadda kake yi, sabida ina ɗan so ka bani space kaɗan. Kullum kana zaune a gidana kamar ni matanka, kuma relationship muke yi, hankali na baya bai kwanta ba da faruwa hakan nan. Ka ɗan bani space in samu. In na ce akan cewa bani space, sai fito ya ce akan cewa zai kashe ni. Wannan maganar da nake ɗin nan ina da shaida na. Ya sa 'yan daba su ta kira na suna threatening ɗina akan cewa za su kashe ni. Ni kuma ina ƙoƙarin avoiding kar koma me ne ke faruwa ya fito kan social media, kar duniya su sani mene ko ga abin da yake faruwa. Ina ta ƙoƙarin avoiding sabida ina jin kunya. Ban so kowa ya sani akan cewa ga abin da yake faruwa. Ina ta ɓoyewa.
Wata rana zai zo gidana ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare. Ya zo ya ɗaga hankalin makwabtana a cikin gida. Suka dinga yi min magana in bar gidan, in bar gidan, in tashi in bar gidan. So, ce akan cewa ma ni zan bar gari, zan koma kudu da zama, ba zan iya zama a arewa ba kuma. So, ranar na fara avoiding ɗin shi. Na ce mishi kar ya ƙara zuwa gidana because ya fara ɗaukan numban mutane a cikin wayana, yana kiransu, yana musu 419. And ni ina ta rufewa, ina ta yin shiru. So the last one da yi, da na zo na yi discovery na hakan ɗin shine sai na ce mai akan cewa kar ya ƙara zuwa gidana. Da ya mai text na gaya mishi kar ka ƙara zuwa inda nake. Ƙarfe 5 na safe sai gashi nan a gidana ya zo ya fasa mun kofan falo na, glass door ne. Ya faffasa kofan ɗin ta ko ta ina. Ya fasa glass door ɗin. Yana da key, ya buɗe shi ta ciki. Ya shigo ina kwance. Ya zo sai ya same ni a kan gado, ya ja ni daga kan gadon ɗin har zuwa falo na. Ya pouncing a kaina, yana duka, ina ta ƙoƙarin kulle fuska na. So bayan faruwan hakan ɗin, bayan ya gama yi, neighbors ɗina suka zo. Da ya kalli mutane sun fara taruwa ya gudu. So sai ina jin kunya kuma da shike irin a social media ana gani na like a controversial person. Ban san ta ya za in je wurin police akan abin da yake faruwa ba. Haka na kwanta, na kwanta ɗaki wajajen 4 p.m. A day before that na ba shi kaya ya kai wa mutane. Ina da agents ina a tasha na kowane gari. So na ba da kuɗi akan cewa ya je ya kai musu kayan wajen kayan 300,000. Bai kai kayan ba, ina tashiwa daga bacci kamar wajajen 4 haka, saboda na galabaita. Na duba wayoyi na guda biyu were gone. Wayoyi na guda biyu were gone. Kayan da na bayar ya tura mutane ya ƙi turawa. So duka wa'innan abubuwan suna faruwa. So sai na je police station. Na je sai na gaya ma police. Sai na ce musu gashi abin da yake faruwa and ni ina so su kira shi in for questioning. Ba wai ko ina so a rufe shi ko ina so a wulaƙanta shi ko wani abu ba. Abin da kawai nake so shine a gaya mishi ya daina zuwa inda nake. He should stay away from me. Ba wani abin da nake so in ban da wannan. Da police suka kira shi akan waya, da suka kira shi sai ya gaya musu akan cewa wai shi ma yana da uniform and lovers quarrel ne. Lovers quarrel ne, zai bani haƙuri kuma in na haƙura shikenan komai zai wuce. Dama ni abun da nake gudu kenan, kar in je police station su gaya min irin wannan abun, because the first time dai wannan abun ɗin jikina has the tendency to irin like absorb ciwo a wuni ɗaya, ba za ka kara ganin ciwon ɗin ba. So there was no physical evidence a jikina kamar haka. So shi police ɗin sai taking na abun ɗin kamar wasa. Na ce mishi, "Look, this is not a joking matter. This is my life we're talking about. Mutumin nan yana threatening zai kashe ni, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Zan iya nuna muku da proof da komai da komai akan cewa this is real. This is actually happening to me. Just call him in, ya zo kawai sign ya faɗa kan cewa ba zai kara zuwa inda nake ba. And he should leave me alone." Police ɗin suka ce in je in neme shi ni da kaina. In neme shi, in gaya musu inda yake.
Za su just ɗauke shi. And I was like, "Okay, no problem, zan je neme shi." So kamar da daren din haka na tashi na je har unguwan da yake zama, ko inda ya ce min yake zama. Na je, da na je dama zan je gidansu in je samu baban shi. To gidan da na je, irin mutanen a wurin din sai suka fara gaya ma kan cewa, "Wane ne kike magana a kai? Ai wannan aikin shi ne, kamar ɓarawo ne, yana shiga cikin gidan mutane, yana musu kaza, yana musu kaza, yana abubuwa kaza kaza a unguwan. Ke ma da kin yi bincike." Sabida haka sai na ce akan ce, "Okay." Ni dai police ne suka ce in zo. Na kira su polisawan, sai suka ce akan cewa wai in bari sai the next day in zo, sabida dare ya riga da yayi, kuma su ba za su yi making arrest da daren din ba. Ce, "Okay, no problem." Na dawo. Da na dawo the next day, ina expecting su kira ni. There was no call from them. Na shiga neman shi so that at least na gan su na kira, na gan shi na kira su, maybe za su zo su ɗauke shi. Ban gan shi ba. Na nuna, na aje, na yi tendering evidence ma wani babban police officer. Na nuna ma kowa da kowa ga abin da yake faruwa. Kowa yana gaya ma akan cewa in gudu in bar garin because shi ɗan daba ne, ba abun da ma ba zai iya yi mun ba. Everybody was like, "Ki gudu, ki gudu, ki gudu." And ni, I'm never the type to run away from anything. Ba yadda za a yi. Since I was 17, I've always been on my own, ba uwa ba uba, and I've always been my own, like, I've always been the person taking care of myself and everything that has to do with me. The reason why nake kan social media nake faɗa, nake waye-waye, is because in the real and the actual sense of word, and because of how I feel psychologically, sometimes I feel as if nobody cares about me. And the best way to like voice my opinion is to like come online and but I'm really not a temperamental person. Ba na son faɗa, ban taɓa yin faɗa da mutum ba. I've never been physical with anybody tun da uwata ta haife ni. So I avoid confrontations. Iyaka mutum ya mun abu, I will just tell you, gashi gashi abin da kai, in ci ubanka, ba karya. In dropping na magana a wurin ba, like anything physical violence ba wai din na, I stay away from it. Daga baya ya shiga kirana, yana ta bani haƙuri. Sai ni kuma yadda yake yi din, zai zo gidana da tsakiyar dare ina bacci, ya zo ya shiga ya yi wannan da ya wannan irin da tsakiyar dare. Neighbors ina ma sun gaji, they were exhausted with what he was doing. Sai na shiga neman shawara a wurin mutane. Ina ta neman shawara a wurin like, okay, zan je kan TikTok, zan gaya mutane gashi gashi abin da yake faruwa. Na gaya friends ɗina, na gaya family ɗina, na gaya ma kowa da kowa. I'm like, "My life is in danger, ga abin da wannan yake min." Everybody was like, inda zai iya yi wannan, he can do anything. So ya zo yana ta damuna, he wants to come back to my life. Ina kwance zai zo. Like, I became so demoralized completely. Ba na ma iya tsaya in yi karatu yadda ya kamata. Ban ma san ya zan faɗa abin ɗin ba. So yau da yamma ɗin nan ya shiga kira na, ya ce min zai zo gidana. Na ce mishi, "Kar ka zo, kar ka zo min gida. Don Allah don Annabi kar ka zo, ba na so. Stop this thing you're doing. Stop stalking me, ba na so, stop it. Ban iya yi ma mutum karya ba, ba zan iya maka karya ba. My head is not in it. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Don't come to my house, don't talk to me. Don Allah ka ƙyale ni." Ina kwance a kan gado da daren nan, sai gashi nan ya zo ya shigo a kaina pyro. Ashe yana da spare na key na.
Wanda na canja ma, I don't know how he got that. So ya shigo. This time around it was bloody. My back, cinyana, my face. And so part of the reason why I cannot do anything about it, kuma na je wurin police, they always say lovers quarrel or whatever, is because people know how vulnerable I am. Yawancin mu wayanda muke abubuwa akan social media, we are very vulnerable because the truth of the matter is we try as much as we can to be law abiding. We try as much as we can not to get into some certain kind of scandal, controversies or situations, because ba ma son abin da za a je a dawo a ce akan cewa an ji mu, ko a irin layin da muke zama da mutane, ko a gidan da muke zama da mutane, ko a inda muke kasuwancin. We try as much as we can. For me dai, personally, let me just talk about my own self. I try as much as I can in zauna lafiya da kowa, especially within the environment ɗin da nake zama. Everybody could attest to that fact. Wata rana zan iya yin sati ni ban fita ba daga cikin gida. Ina business ina kawai, ibada na, that is it. Like, bana shiga cikin harkan wani, and I try to mind my business as much as I can, but the truth is kowa zai mutu, but sometimes I don't think anybody deserves to die kafin nan duniya su yi reacting akan cewa okay, gashi gashi abin da yake faruwa. And I don't care what anybody here has to say. For the past 10 years, I've been an advocate for domestic violence. In wata ya mace ne ta same ta ce an mata wannan abun ɗin nan, sai inda ƙarfi na ya kare. And I think few people here knows that. So because of that, in yana faruwa da ni, to just sit back saboda ina jin tsoro ko kuma because of what anybody will say, ko kuma mutane will be happy akan cewa hakan ya faru da ni, ba na son duniya su sani akan cewa hakan ya faru da ni, then I'm being a hypocrite. So this is not about attention seeking. This is not about, oh, dole a justice must be served. This is not about vendetta. Okay, ya yi min, shi ma bari sai ya gani. This is like, na farko, a cry for help. It is very, very obvious that my life is in danger because wasu evidence da proof na abubuwan da suke faruwa, in na nuna muku a nan, you be like, "Yeah, how did you get in contact with this person in the first? Why did you let yourself get this far?" Okay, the only reason why I let myself to get this far is because of ina jin tsoron yadda za a yi judging ɗina online. Ina jin tsoro, oh, kar makiyana su gani, ko mutanen da dama suke so su ga hakan ya faru da ni, su zauna su min dariya. But at the end of the day, in yau an ce na faɗi na mutu, wani ne ya kashe ni, ko bayan raina wanda baya son ka ba zai yaba ka ba, still za su yi min dariyan and they will be happy. So it doesn't make any sense in ce akan cewa I'm not going to talk about it because ina jin tsoro saboda wasu za su fito su zo su faɗa akan cewa hakan ɗin ya faru da ni or whatever, whatever. Feel free to judge me as much as you want. Feel free to judge me for as much as you want. One, ina jin tsoron zuwa police station because it's clear that nobody is going to side with me. And bani da family backing, like my family, ko na zo na same su na ce musu akan cewa this kind of things are happening to me, because like they know how strong I am. They'll be like, "Okay, you're a strong person, you can handle this, you can take care of yourself." Like, they have never seen me break down in my entire life. They've never seen it happen even once. So my family will never assume that this kind of thing will happen to me.
So the last I feel so alone. And I keep ban san ko zan kai zuwa gobe da safe ba because I've lost all desire to live. I don't even want to live. I just want to end it all. But ko da a ce na mutu, I want people to know that Lare Akinbade did this to me. Lare Akinbade did this to me. And he has said it countless times that if I attempt to come out and tell the world that this is what he's actually doing to me, he's going to kill me. And I'm not doubting it. He can come back. He can come back and do a lot, much more than that. And I'm not afraid of dying at this point. I don't care if I'm unalive, but like, I want justice to be served. I want justice to be served. And I never want to be looked upon as this girl who lies, who pretends, who try to be what she's not, who show a picture perfect human being. Meanwhile, I'm hurting from the inside, like I've lost all my sense of sanity. And I sincerely wish my mother is alive because I don't know who to talk to. Wanda aka ce baka da uwa a duniya, baka da gata. I don't know if I'm ever going to get out of this one. I don't even know if I want to be alive. I just like want to unalive myself right now. And I just want each and every one of you to know that no matter what happened, I will still be a happy person. For the people encouraging me at comment section, then thank you very, very much. If you wish to help me, you can reach out to me. I am short of resources and it's so lonely around here, and my mental health has been really, really bad lately. But I don't want to be a victim. Like, I'm not doing this so that I'll be a victim of Larry or any other man. I just feel a lot of people keep quiet about this kind of things happening because they're scared, because they're ashamed, and I have nothing to be ashamed of. I have nothing to be ashamed of, and I'm not going to dwell in self-pity. There are women that go through this kind of situations on a daily basis and they keep quiet. And just, I mean, just 3 days back, Rashida, please, in na sauka daga kan live ɗin, you can call me, okay? Ki haƙuri. So, I'm not one of those women. I'm not one of those women that is going to just keep quiet because the society will think, "Oh, ta sha duka." I'm not one of those women. I'm never going to keep quiet about domestic violence or any kind of violence of any nature because I'm a strong advocate for this kind of things happening. And this should just be like a lesson to all of you. There is no such thing as a perfect life. We only show what we want you to see.
Ahmed, you need to stop calling me. Dan Allah, dan Annabi, please stop calling me. When I'm done, you can talk to me. Ka yi haƙuri da Allah, stop calling. Okay? Stop calling me. When I'm done. Dan Allah, stop calling me. I'm using the hotspot now and now stop it. So, a lot of things are happening. Ahmed, I will block your number if you continue calling. Tunda na ce ka bari. I'm going to block your number if you continue calling me. I said leave it. You know that I'm alive, right? You know that I'm alive. I've asked for this protection that you're saying I should ask for more than 20,000 times. Have you ever reached out to me? Not that I'm playing blame game. No, let's be honest here. When was the last time all of you calling me here? Call to say, "Munirat, how are you doing?" And how many times have I reached out to you people when I see you in distress? Duk wanda mutanen da suke kira na yanzu ɗin nan suna kan WhatsApp stories ɗina. I have been trying to communicate this for months. I feel so helpless. But I'm no longer scared of dying. I'm no longer scared of what this or that person will think of me or what this or that person will do to me. I no longer care about all of that. The only thing I care about is I don't want Lare to go and still do this to another woman. He needs to be held accountable for doing this. This is not right. This is not okay. This is what we call domestic violence, and it is never okay. And I'm not ashamed to come out and be vulnerable. Most times zan zo nan and I'll play strong. I act like this strong woman and I entertain all of you and I share so much with you guys. I call myself the queen of the north. I call myself Madam President, brag it on your face, and then in na shiga cikin problem shi ma ba zan zo iya fito zan gaya muku akan cewa ina cikin problem ba dan ina jin tsoro wasu za su ji daɗin hakan yana faruwa. No, I'm not scared anymore. So if you wish to help me, tender your ID card or something, and I will tell you where I'm staying. And you must have a legit reason for reaching out to me. Zubairu Ubandoma, I'm gonna have to address the issue of you see how you messed up your life. Let me tell you something. On every single journey of Munirat Abdulsalam, I'll be 10 times better than you and the people that think like you. You know why? Because I have the courage to come out when things like this are happening and talk about it. You don't have the courage to do this. You will never have that courage. You will never have that courage. If I kept quiet tonight and went to sleep, I'll be a coward. So people like you give me the energy, energized me. Give me the strength to be the woman I am today, to come out here and to tell the whole world that this is my pain. How about your own pain? How about your own pain? And if you think as if my life is miserable, if I die at this very moment, I'll be happier than you. You know why? Because I am Munirat Abdulsalam and I stand for justice. What do you stand for apart from judging people on social media? When I said that nobody is his brother's keeper on this street, people look at it as if I'm joking. So if I was your daughter and this happened to me, will you say that I messed up my life? Or do you think that your own daughter, whom you think you can train to the best of your ability, this cannot happen to her? I have seen good women. I have seen women that are religious, modest, and whatever, and this has happened to them. The only difference between me and them is I will never keep quiet and let a human being dehumanize me. Do you get it now?
I am too strong to let people like you bring me down. People like you fuel me. So the idea of gaslighting me, your idea of narcissism, of trying to gaslight me into feeling some kind of internal pain because this is happening to me, is not going to work. Because this trying to come out and share this with you guys goes to say that I am too good for this. So this is all I have to say. The rest of it, I don't intend to keep quiet. I intend to get justice at all costs for this. And I'll be updating you guys based on everything, every step of the way and every single thing that's happening. So, na bar ku lafiya, kun ji? And this too shall pass. I'll be fine. I'll be fine. I believe this is part of my life story. If I did not like go through whatever it is that's happened to me right now, I won't be stronger tomorrow. I won't be better. Da shike why ma ya damu da ni? So why ne zan ci kunyan shin da ba zan fito nema justice ma kaina ba? People that feel like judging, please continue to judge. I don't care. My pain might be physical, your own is psychological. Ta ciki ciki ne naka yake damunka. If you feel the need to actually think that, okay, it is because I did this or I did that, that ina kokarin koran namiji. Ina kokarin koran namiji. And part of the reason why kuke cewa kan cewa kuke gani hakan ne ke faruwa, yawancin ku anan, ki je ki aure, ki je ki aure, ki je ki aure, irin yan iskan nan ne mutum zai aura. Namijin da mutum ya san da cewa yana da violence tendency. Why do you think yake min haka? Don na kin kwana da shi ne, kuma ya san bana ba da gindina ma wani. Ya san na kin kwana da shi, na kin aure shi, na kin ba da gindi. Shi yasa hakan din yake faruwa, and I can prove all this. So just because I know my worth doesn't mean I am miserable or I don't know what I'm doing. So Aliyu Adams, you said, "Munira, are you deeply in love with that guy? That is why we have to be skeptical." No, no, Aliyu, as a matter of fact, it was a relationship that was kind of okay. There was so much beginning of this year, ku je ku duba. There was so much, so much magana a kaina na kin aure. So it's a PR relationship from the start. Not only that, inda nake zama, there is little security. So like I need someone that will help me sometimes buy my meals, do stuff like that, do this, do that. So I depend on him for some certain kind of things because yawancin yaran da suke mun aiki, karfe 6 in yayi ina sallama su su koma gida su je su yi bacci. So most at times in dare ina son ko da a ce shuga ne, ina jin tsoron fita in je in saya. So like zan iya kira shi in ce mishi, "Saya min kaza, yi min kaza." Okay, so that's the kind of relationship we have. In return ni kuma ina bashi abinci. In ya ce yana bai da kuɗin zuwa wurin aiki, waye waye, things like that, I take care of it. So it was like a codependent relationship, but not a love relationship. In fact, that is where the issue is, because he was so obsessed with the idea of that love, and I was not willing to give it to him. He just wanted me to just accept him, knowing fully well that one day he can do this to me. Da a ce na biye nashi, da an riga da an aure har an wuce wurin by now. Da sai dai ina cikin gidan shi ne za a mun wannan abun. Rabiu Umar, he doesn't have power more than the police, but he knows how to manipulate the police, because the first time he did this, I reported it to the police. And when he collect the phone, kafin ya gama magana with the officer that is in the other end of the phone, the officer was laughing at me as if I was crazy for reporting it. So he doesn't have any kind of power as far as I'm concerned, except for the fact that he is used to going to police station, so he knows what to say to get himself out of this kind of situations. But like I said, anything can happen before daybreak. And guess what, jama'a? In all honesty, da ban fito Na faɗa abin da ya yi min ba a cikin daren yau, wallahi I don't think zan iya yin bacci. But tun da yanzu na riga da na faɗa, na riga da na fitar, as in I feel a lot better psychologically, physically nan na yana mun ciwo. In akwai wanda zai yi recommending min magani ko wani abun da zan sha so that wannan wurin din zai dan sauka. Ash, it's like kaman ba jikina bane. There is blood a falo na ko ta ina. So and kamar ido na ma is affected, I don't know. So dalla akwai wani wanda ya san wani maganin da zan iya sha. I don't know if I'm even going to go to the police, har ga Allah, because I feel like to kawai za su kira shi lovers quarrel. What am I supposed to do? Lovers quarrel with domestic violence? So I won't go there. I won't go. I won't go to the police. Okay. I don't know if I have ice block in the fridge. I checked the other time and it's like the water has not been blocked because we didn't have light for the most part of the day. So okay, Uncle M, thank you for staying here. Please don't worry too much. Go back to work. Gani duka jikina jini. Like, okay, I'm going to get the ice block and whatever happened tomorrow, I'm going to let you guys know. And thank you so much for listening to me. And I feel a lot better. Why? Because ko me ya same ni yau din, I know somebody will be held accountable for it. So thank you so much. I love each and every one of you. And I don't think I should go to the hospital. Do I need to go to the hospital? Yeah, maybe diclofenac could do. Okay. Okay. Then I will try and go to the hospital, inshallah, but I don't know if that's a good idea da daren nan. This is like 11:09. Na je asibiti da daren nan. I don't even know how to get myself to the hospital. I don't even know if I'm strong. I don't even know if I want to do that. I think I need therapy. If anybody is a therapist I want to help, okay, that one we can talk about it. I think my problem is beyond physical wound. It's not what you see on the physical. I think it's more of a psychological situation right now. At this point, I am traumatized psychologically. So I would rather see a therapist or something. But like, I'm very sure this wannan cikin daren nan maybe zuwa gobe zai warke. So all right, I'll go to the hospital. But I don't know if I can do that da daren nan because I don't have the resources to do that, and I'm sorry, but that's just the truth. That's it. That's what it is.